من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya jama'a musulmi, ya tabbata Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya kaddare mu da haɗuwa da uwa musulmi da ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Juma'a na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce mai farko Sheikh Ismail bin Zakariya taghammadahu Allah bi rahmatihi ya assasa. Cikin jagorancin majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Alhaji ke nan birnin Jimeta cikin jihar Adamawa, Najeriya. Kamar yadda aka saba, a yau ranar 21 ga wata na tara, wato watan Ramadan, shekaru 1444 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 12 ga wata na huɗu, wato watan April, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekaru 2023. Muna addu'a ga jagororin wannan jiha ta Adamawa, musamman mai girma gwamnan jihar Adamawa, mai martaba Lamidon Adamawa, manya-manyan malumanmu da shugabannin addinin musulunci da limamanmu da ke wannan jiha, musamman shugaban majalisar malaman jihar Adamawa da dukkan mataimakansa, shugabanni na ƙungiyar Izala na jihar Adamawa da dukkan mataimakansu, da kuma ainihin daraktan agaji na jihar Adamawa da dukkan mataimakansa a kowace majalisa, da kuma shugabanninmu na kwamitocin tafsiri, da 'yan jaridunmu da kuma jami'an tsaronmu, da waɗanda suke ba da haɗin kai wajen wannan karatu a kusa da nesa. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya haɗa mu cikin ladan baki ɗaya.
Amin.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya albarka musamman cikin waɗannan kwanaki na goman ƙarshe da muke ciki. Allah, duk abin da kake datar da bayinka na alkhairi, Allah ka datar da mu. Allah, duk abubuwan da bayinka suke roƙonka, Allah ka nufe mu da roƙonka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah ka tabbatar mana, ka amsa mana addu'o'inmu. Insha Allah za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wato sura, sura ta 28 da ke cikin Alƙur'ani mai girma. Don haka Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت إحداهما يا أبت استأجر، إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Na'am. Bayan Allah mai girma da ɗaukaka ya yi mana bayanin abin da ya kasance tsakanin Annabi Musa alaihi salam da wannan dattijo wanda ya taimaka wa ‘ya'yansa mata guda biyu, ya shayar da su ruwa, kuma suka ga nagartarsa da amanarsa, suka ainihin sanar da mahaifinsu cewa Wannan shi ya fi dacewa a ɗauka ya yi aiki don a biya shi, don nagartacce ne, yana da ƙarfi na jiki, kuma amintacce ne, sun ga amanarsa. A wannan lokaci wannan bawan Allah, mahaifin waɗannan ‘ya'ya guda biyu, ya gaya Annabi Musa cewa yana nufin ya auren masa da ɗaya daga cikin ‘ya'yansa matan nan, wadda ainihin da wasu sharuɗa. Sharaɗin kuma shi ne akan ya yi masa hidima a cikin ainihin dabbobin nan nasa aƙalla shekara 8. Amma idan ya ƙara zuwa shekara 10, wannan kyautatawa ce daga gare shi, kuma shi baya nufin ya ainihin matsa masa, ya ainihin ƙara masa wani abu akan abin da suka yi na alkawari. Shi kuma ya tabbatar masa da cewa in Allah ya yarda zai tarar da shi cikin bayi mutanen kirki na ƙwarai masu cika alkawari. Shi ne Allah madaukakin sarki yake gaya mana shi kuma amsar da Annabi Musa alaihi salam ya bayar. Sai ya ci gaba da cewa:
قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل.
To bayan wannan dattijo ya sanar da Annabi Musa cewa lallai yana buƙatar su yi zama bisa yarjejeniya cewa zai auren masa da ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nasa, kuma ga wato ainihin sadakin da kuma duk wani abin da ake na wajibi na aure shine ya yi kiwo ko kuma ya yi hidima ga wannan bawan Allah na tsawon shekaru 8 ko shekara 10. Kala sai Annabi Musa ya ce, zalika shar, waɗannan sharuɗa ko wannan sharaɗi da muka kulla tsakanina da kai, ai sharaɗi ne wanda muka kulla baini tsakanina wa bainaka da kuma tsakaninka. Ayyamal ajlaini qadaitu, ɗaya daga cikin waɗannan lokuta wanda muka yi za mu yi, in ma shekara 8 ɗin ko shekara 10 ɗin, to in na yi su fala udwana alayya, ai fala sabila laka alayya, fala sabila laka alayya, to baka da wani ainihin wata dama kuma a kaina, wato ma'ana mun yi alkawari, mun cika alkawari, to yanzu kuma babu ƙari, don haka babu wani abin da za a ɗora min kuma bayan wannan, to na amince. A wannan lokaci sai ya ce, wallahu ala ma naqulu wakil, Allah shine wato shaida akan abin da muka zamo muke faɗin nan na alkawari, daga ni sai kai, Allah shine shaidanmu, ba wani ɗan adam, ba wani mai rubutu, dama ni ban san kowa ba in ban da ƴaƴan nan naka wanda suka yi min jagora zuwa gurinka, to balle kuma a ce mun kawo wani wanda zai zamo shine shaida, Allah shine shaidanmu. To kaga wannan yana ƙara jaddada mana abubuwa kamar haka. Na farko, idan mutanen kirki guda biyu masu gaskiya sun haɗu, duk abin da suka kulla ɗaya baya zuwa ya saba daga baya. Saboda mai yana tuna cewa ko ba mai ganin su, ko ba su rubuta ba, ko ba wanda ya yi shaida, Allahn da ya halicce su ya kaddare su da tattaunawa akan wannan sharaɗi shine yana nan halacce kuma yana sane da su. Sa'annan yana ƙara tabbatar mana da cewa tunda batu ake na aure, kaga kenan dole auren akwai buƙatar shaida. To amma tana yiwuwa waɗanda za a nemo shaidan a lokacin, wato ainihin akwai dalilai da yawa. Don haka wannan shaida da Allah Maɗaukakin sarki ya zamo shi ne shaida ga mutanen kirki, shi ma ya wadatar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, falamma qada.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار.
منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
To gashi nan sun daidaita akan Annabi Musa zai yi wannan hidima na tsawon waɗannan shekaru, kuma gashi nan shi ma ya shaida kuma ya yarda da haka. A wannan lokaci, falamma qada Musa al-ajal, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya ƙare lokacin nan da suka yi alƙawari, shine ashara sinin, shekara 10. Kaga shi baban yaran ya ce masa shekara 8, amma idan ka ƙara zuwa shekara 10, to wannan wani ƙari ne daga gare ka, ni ba zan matsa maka ba. To shi ko ya ƙara. Saboda haka ya cika shekara 10, gashi nan ya kammala wannan hidima da abin da aka buƙata ya yi. Me ya rage? Mata ta zama tashi. Kun ga kenan a nan akwai darussa da ya kamata mu lura da shi. Abin da ya shafi sadakin kansa, darajar hidima ta shekara 10 a matsayin sadakin mace guda, ai kun ga ba dan ƙaramin sadaki ba ne. Sannan kuma tana yiwuwa shi sadakin a yi shi ajalan ko nakdan. Kun ga ya ce zai auren masa, amma ga sharaɗi. To ga shi ya gama. Gama wannan da ya yi, mata ta tabbata matarsa. To a wannan lokaci ga shi nan da iyalinsa, cikakken magidaci, kuma ya yi duk abin da ake yi na hidimar aure. Wasara bi ahali, sai ya kasance ainihin ya kama hanya za a koma gida kuma. Ya yi shekara 7, a shekara 10 baya Misira. Abin da ya faru a baya tana yiwuwa an mance. Sannan kuma shi ga shauƙin gida da tunanin 'yan uwa ya kama shi. Sannan kuma yanzu ya zamo mai gida magidaci. Kaga akwai buƙatar ya tafi da iyalinsa, tana yiwuwa iyalin nashi ma ta je ta ga 'yan uwansa. To a wannan lokaci ya kama hanya, suna cikin tafiya da iyalinsa, ga sandarsa nan a hannunsa wanda ya ta hidima da shi a lokacin da yake hidima a gidansu matarsa. Sannan kuma wani yanayi ne mai duhu a cikin tafiyar tasu. Sannan kuma lokacin shita'i ne, wato mana lokacin tsananin sanyi ne. Ga sunan saranka ya da iyalin suna tafiya. Suna cikin tafiya, anasa min janibi turi nara, sai ya ainihin hango, wato ra'a an yasari tariq, sai ya ainihin hango ko ya ga daga gefen ainihin hanya ta hagu naran, sai ya ga wuta, sai ya ga wani haske. To idan mutum yana tafiya a cikin daji, duk sanda ya ga wata alama irin wannan cikin dare, ga wuta nan ga haske, me zai zata? Zai ce ya yi kusan zuwa gari, ko kuma lallai akwai mutane a wannan gurin. To abin da ya faru da Annabi Musa kenan. Qala li ahlihi, sai ya ce da iyalin nashi, umkuthu, ku zauna, ai anzilu hahuna, ma'ana ku sauka ku jira anan, saboda ku dakata anan. Inni anastu nara, aini inni ra'aytu naran, na ga wuta, la'alli atikum minha, watakila wutan nan da na gani zan zo muku min indin nar, daga wajen wutan nan, bi khabarin, da wani labari, an tariq, daga hanya, yaya yanayin hanya, mu Misra muka yi daga nan, ina ya kamata mu bi, gabar ko yamma, ko miƙewa ko hagu ko dama. Wa kad kana yukhayyir fi tariq, wato ya kasance ainihin yana neman zaɓi akan hanya, don haka yana nema waɗanda suke gurin wutan nan su yi masa ishara su ɗora shi akan daidai. Au jazwatin ay kitwatin, ma'ana ko kuma ya samo wani yanki, wani garwashi, tunda ana sanyi, daga wutan nan, minan nari, daga wannan wuta ɗin, la'allakum tasqalun, tana yiwa ku zo ku ji ɗumi da shi. Kaga kenan ganin wutan zai masa amfani guda biyu. Na farko, matafiyi ne, ga dare yayi, akwai buƙatar waɗanda suke gurin wutan nan watakila sun fi shi sanin hanya, su yi masa ishara da cewa ga ingantacciyar hanya da zai bi ɗoɗar ba tare da ya wahala ba, ko kuma tare da ya gamu da wasu masu cutarwa ba. Na biyu, tana yiwuwa daga gare su, tunda har sun samu dama sun hatsa wuta, To tana yiwa ya zo da wani bakin wuta na makamashi ga iyalin nashi, su ma su ji ainihin ɗumi, tunda lokacin sanyi ne. A nan ma har yanzu akwai darussa da ya kamata mu lura da su. Daga cikin darussa ɗin yana gwada mana kenan cewa magidaci, shugaban gida ko shugaban iyali, shi ke da ɗawainiyan samo musu duk abin da zai inganta rayuwarsu, tun daga abinci, tufafi, gurin zama da makamantansu. Idan ka ga an bar mata su suke zuwa su je su nemo abinci, to an saki hanya asali. Idan ka ga an bar mata su suke zuwa su je su yi hidiman gida, su je su yi itace, su yi noma, su kawo sannan su ciyar da gida, to an saki hanya. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka babu addini mai tsari kamar musulunci. Yawanci musulmi su suke ɗauke da mas'uliya ta iyalinsu. Matarsa ko biloniya ce, bai yadda ya zama mijin hajiya kai tsaye ba, dole sai ya ɗan taɓuka wani abu. Ko da tana cewa bari bari, inda ya samu buɗe in ya tafi kasuwa ko ya je waje, sai ya dawo da 'yar leda a hannunsa. To da waɗanda suke irin wannan ɗaukan ɗawainiyar ga iyalinsu, da waɗanda kuma su in ban da dara da shan burkutu, suna barin matan suna ɗaukan kankare aka, suna hawa bene suna leburanci, ko suna ɗaukan tallansa karaɗe gari da shi tun daga safe har dare, da abin da suka sayar ne za su zo su yi wa mai gidan abinci, in kuma ma bata sayar ba ta sha duka. Da masu waɗancan da masu wannan ɗaya suke? Ba ɗaya ake ba. Saboda haka ya kamata mata su gane cewa musulunci ya yi musu gata. Allah ka sa mu dace. Amma wai duk da haka za ka iske wasu matan kuma wai su wannan rufin asirin da Allah ya musu ne ba sa so. Suna so yadda kowa ma take fita ta wahala ta yi gwagwarmaya, wai ita ma sai ta yi gwagwarmaya. Ke da Allah ya tattale ki, ke da Allah ya tanade ki, ke mai tsada, amma kuma kike so ki tona wa kanki asiri? Allah ya sarwake. Saboda haka Annabi Musa ya nufi gurin hasken nan da ya gani. Falamma ataha.
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
To gashi nan ya bar iyalin shi suna zaune a gefen hanya, yayi gurin da yake ganin wannan hasken, ya doshi gurin. Falamma ataha, yayin da ainihin ya zoma wannan hasken da yake gani, nudiya min shati'il wadil aymani, kawai sai aka kira shi daga ainihin wani yanki wanda yake na gefen wannan ainihin fadama din, fil buqatil mubaraka min ash-shajara, sai ainihin yaji an kira shi daga ainihin wani kwari wanda yake mai cike da albarka, wanda yake da itatuwa kaman kurmi ne, kuma ga ruwa a tare da shi a wannan gurin. Min nahawi shajara, daga gefen ainihin itatuwan da ke wannan kwazazzaba ko wannan kwari inda yake ganin hasken nan, sai ya ji wata irin murya. An ya Musa, sai ya ji ana cewa ya Musa. Kamar da muka yi bayani a sura da ta gabata, sautin kiran da Annabi Musa ya ji, yanzu ina magana kuna jina, da me kuke jina? Da kunne. To shi Annabi Musa da Allah ya kira shi ba da kunne kawai ya ji kiran Allah ba, hatta duk wani gashi da ke jikinsa, duk wata ƙofa da ke jikinsa, sai da yake jin wannan kiran ta waɗannan kafafen gaba ɗaya. Allah kenan ya ji aka kira shi, kuma abin mamaki da sunansa, kuma ba wanda ya san shi. Kaga wannan ya isa ya zama abin tsoro ko kuma abin la'akari, amma ga mai hankali. Cikin daji baka san kowa ba, kuma haske kake gani, baka ga suwaye a gurin ba, kuma ka ji an kira sunanka, da aka kira sunan naka, irin sautin ma ba irin sautin da ka saba ji ba ne. Saboda haka sai Allah ya ce da shi, inni ana Allahu rabbul alamin, lallai hakika ni ne Allah, in ji Allah ubangijin talikai, ai sayyidul jinni wal ins, wato ma'ana mahalicci ko makagin aljanu da mutane. Kaga sai ƙara masa mata arifin kansa.
Ya ce shi ne Allah kawai, zai ce to wani Allah ne wannan? To don ya san wani Allah ne, shi ne Allahn gaske, shi ne Allahn mutane, shi ne Allahn aljanu. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Sai ya ce da Annabi Musa:
وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Allahu akbar. A wannan lokaci yana zuwa a wata sura sai Allah ya tambaye shi, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Shin meye wannan a hannunka ya Musa? Kun ga Allah shi yayi Annabi Musa, shi yayi kowa, shi yayi komai, kuma shi ya san abin da Annabi Musa yake ɗauke da shi. Amma saboda cikan mulki na Allah sai ya tambayi Annabi Musa don Annabi Musa ya ƙara tabbatar masa sanda ce a hannunsa ba macijiya ba, don ya san nan gaba mai zai sa sandar ta zama. A wannan lokaci sai Allah maɗaukakin sarki ce da shi, wa an alƙi asa, kuma ka jefar da sandanka min yadika, daga hannunka ya kai Musa. Shikenan kai tsaye sai Annabi Musa ya bi umarnin Allah. Falamma ra'aha ba'da alqaha, bayan ya jefar da ita kawai sai ya ga sandar ta tazu, ta taharrak, tana ta motsi, tana ta jujjuyawa, tana ainihin daga kanta, ka annaha jannu, kai ka ce wani kumurci ne, wani maciji ne babba. Ha, abin mamaki, shi da ya san sanda ce a hannunsa, daga jefarwa kawai sai ga halitta ta canza. Walla mudbiran walam yu'aqib, kawai sai ya juya a guje, ko dawowa ta kanta bai yi ba, balle a ce ya ma santa, balle ya riƙe abinsa. Wannan tsoro, kamar da muka yi bayani jiya, tsoro ne na al'ada, tsoro ne na halitta, tsoro ne na ɗabi'a. A matsayin shi na annabi kuma ɗan adam, halittar Allah, akwai wannan halitta ɗin a jikin kowa. A wannan lokaci sai Allah ya ce da shi, ya Musa, ya kai Musa, akbil ilaiha, wato ma'ana je ka ka riƙe ta, ɗauko ta, ɗauko wannan sandan, wala takhaf minha, kar ka ji tsoronta, sandarka ce, tunda ni ne Allah ubangijin talikai baki ɗaya, ni ke sarrafa komai yadda na ga dama, saboda haka riƙe sandarka. Innaka minal aminin, kai kana daga cikin amintattu, wato ma'ana min sharriha, daga sharrinta Allah ya amintar da kai, ba za ta cutar da kai ba. Allah ya kare ka, macijiyar ce na mu'ujiza, don haka kai kuma Allah ya baka wannan mu'ujizar, don haka ba ta iya cutar da kai da komai. Fa akazaha Musa, sai Annabi Musa ya riƙe sandarsa. Fa idza hiya asa, sai gashi ta dawo sandarta kamar kama kanat, kamar yadda da take. Qala lahu, qala Allahu lahu, sai Allah ya ce da shi:
أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Wancan dangane da al'amarin sandan Annabi Musa aya ta farko kenan. Ga aya ta biyu sai Allah ya ce da shi, usluk ay adkhil yadaka, ka shigar da hannuwanka ko hannunka fi jaybika, a cikin wuyan rigarka. A wannan lokaci ai fi ta'ika ya Musa, a cikin rigarka, wuyan rigarka ya kai Musa. Ta kharuju bayda, hannun za ta fito tana shaiki, tana kyalkyali, tana haske. Laha ɗau ka ɗau shams, in ka sa ka fitar, hannun zai zamo yana haske kamar hasken rana. Ku duba yan uwa musulmi, min ghairi su'in, ba tare da wata cuta ba.
Ai min gairi barasin, ba tare da ainihin albaras ne irin kuturtar nan mai ja ya sa hannunka yake wannan sheƙin ko walƙiyar ba. A'a, aya ce ta Allah. A wannan lokaci Allah madaukakin sarki ya ce wadm ilaika janahaka, kuma ai adkhil yadaka fi iqa'ika ba'da zalik. Idan hasken yayi sosai ta yadda wato ainihin ake son kuma ka dawo yadda kake, to sai ka ainihin wato sanya hannuwanka kamar haka ta kwiɓinka, ka shigar da hannunka kuma ta kwiɓinka. Da an ce in kana so yayi hasken bisa umarnin Allah, ka sa shi ka zira shi ta ainihin wato wuyan rigarka, kana taba jikinka. Misali in ka sa hannu a cikin wuyan rigarka za ka taba jikinka. Amma idan hasken kuma ya wakana ya tabbata bisa umarnin Allah, to idan ana son kuma hasken ya zamo an kashe shi ko ya koma yadda hannunka yake a da, nan kuma sai ka sanya ainihin wato hannunka a jikin kwiɓinka, wato ma'ana ka kama nan naka ko ka rungumi nan naka gaba ɗaya. In kai haka kuma to shi kenan sai hasken ya mutu, hannu ya dawo yadda yake. Amma duk lokacin da ka yi wannan da umarnin Allah, to hannunka zai dawo yana haske kamar hasken rana fiye da hasken lantarki. Sannan duk lokacin da ka dunkule hannuwan a jikin kwiɓinka kuma, to hannayen za su dawo kamar da suke. Allah ya ce minar rahab, saboda ainihin hasken, wato ma'ana minal farqi idza menene a idan ka tafi ga mutane hasken yayi yawa, wani zai tsorata. To in kana so ya dawo sai ka yi irin wannan abin da muka yi bayani. Fadhalika, waɗannan abubuwa burhana ne, abubuwa guda biyu, ayoyi ne guda biyu, hujjoji ne guda biyu. Na farko sandarka da kuma wannan hannun da kake shigarwa a ainihin wuyan rigarka ta zamo tana mai haske, min rabbika, daga wajen Ubangijinka, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa mala'ihi, ai zuwa ga fir'auna da mutanensa, musamman manya-manyan mashawartansa na kusa da shi a fadarsa. Innahum kanu qauman fasiqin, don sun kasance mutane ne waɗanda suke masu yawan fasikanci, ayil kafirin, su ne kafirai, mufsidin, kuma masu ɓarna, fi shirkihim, a cikin shirkarsu. Abun ya musu yawa, ga fasikanci na ainihin wato abubuwa marasa kyau, uwa uba kuma ga kafirci da shirka da Allah. To ka tafi zuwa gare su. Saƙonmu kenan daga Allah Maɗaukakin sarki zuwa ga Fir'auna da mutanensa. Ƙala.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
Annabi Musa alaihi salam ya san dalilin da ya sa ya bar gida ya tafi Madayana, saboda abin da ya faru ne tsakanin wancan ba Isra'ile da ya nemi taimakonsa akan Bakibɗe. Abu ya zo ga ƙaran kwana, Annabi Musa ya kai gudunmawar taimakawa ba Isra'ile, sai ta kai ga ya iske ajalin wancan Bakibɗe. Kuma ‘yan uwansa da manyan gari tunda sun gane cewa shi Allah ya masa baiwa, sai suka nemi halaka shi. Don haka mai ba da shawara ya ba shi shawara a cikin waɗanda aka yi shawarar da su cewa za a kashe shi, alhali shi mutumin kirki ne. Don haka Annabi Musa ya yi hijira ya bar garin. Don haka yanzu kuma ga saƙo na Allah wanda zai fuskance su da wannan saƙon gadan-gadan. Annabi Musa sai yake tuna abin da ya faru tsakanin shi da su. Kala sai Annabi Musa ya ce, Rabbi, ya Ubangiji, inni qataltu minhum nafsan, hakika ni na kashe musu rai. Ma'ana akwai abin da ya faru wanda Allah kai kafi kowa sani, ka sani. Saboda haka fa akhafu an yaqtuluni, ni kuma ina jin tsoron kada su ɗau fansa a kaina su kashe ni. Kar su ɗauki fansa, dama suna nema na, Allah ya tsayar da ni, yanzu kuma a ce gani na dawo, su kuma suna kan bakansu. Don haka ya Allah, wajen isar da wannan sako ina tsoro kar su zo gani na yi alkawari na ɗau saƙonka, a je a kashe ni, saƙo bai kai inda ya kamata ba. A nan Annabi Musa ba yana tsoron kisa ba ne, yana tsoron kada wato ya ainihin kasa isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki ne. Sai ya ce, wa akhi Harunu.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
A wannan lokaci Annabi Musa alaihi salam, saboda Fir'auna tun lokacin da Annabi Musa yake raye a gidansa bai samu natsuwa da Annabi Musa ba. Sai aka ce wata rana a fadarsa na mulki, don ya gwada cewa Annabi Musa nan shine wanda zai zama sanadiyar rugujewar mulkinsa ko kuwa dai kawai ba shi ba ne. Aka ce sai aka kawo zinare a tasa guda aka ajiye, aka kuma kawo garwashin wuta a wani gefen aka ajiye. Idan shi a jarabawarsa na Fir'auna cewa idan Annabi Musa ya ɗauki zinaren nan, to babu shakka wannan ba yaro ne ordinary yaro ba. Idan kuma ya kama wuta, to yaro ne wanda bai san komai ba, watakila ba shi ba ne zai zama sanadiyar mutuwar nasa. To aka ce da aka kawo wannan, sai Annabi Musa ya ɗauki, har da zai ɗauki wannan zinaren, to sai ya ɗau garwashin wutan. Saboda zafi, kaga in ka ji zafi za ka kai hannu baki ko? To sai ya kai bakinsa. Aka ce sanadiyar da ya samu gura-gura kenan akan harshensa. Ma'ana Annabi Musa maganarsa sai ya yi ta maimaitawa ake fahimtarsa. To ko wannan ya zama a ingantaccen ainihin wato ruwaya ko kuma dai wani abu daban, amma Annabi Musa yanayin maganarsa ba kamar ta sauran mutane ba ne. Akwai gura-gura ta wanda ba zai iya magana kai tsaye ko baya yin magana kai tsaye lokaci guda, sai ya yi ta maimaita ta. To kuma in za ka isar da saƙo, in dai har za ka yi ta maimaitawa ne, wani ma ba zai tsaya ya saurare ka ba. To ganin wannan hali na Annabi Musa sai ya zamana ya yi sha'awa kuma ya roƙi Allah cewa to akwai faɗan uwansa amintacce, shi ma mai amana, mutumin kirki, wanda yana ganin zai iya taimaka masa ya zamo sun isar da wannan saƙo na mahalicci. Sai ya ce, wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisana, kuma ɗan uwana Haruna ya fi ni ainihin fasahan halshe. Ma'ana in Annabi Haruna yana magana, dole za ka tsaya ka saurare shi saboda irin zalaƙa da ke kan harshensa da kuma iya zance a inda ya kamata a ajiye ta. Saboda haka abina minni, wato ma'ana wato shi ɗin nan ɗan uwana Annabi Harun. Saboda haka fa arsilhu ma'i rid'an, ka aika shi tare da ni ya zama mataimaki na. Ina fata an fahimta. Fa arsilhu ma'i rid'an, ka aika shi tare da ni a matsayin wa mataimaki na. Ina fata ana fahimta. Allah ka sa mu dace. Yusaddiquni, wato ma'ana kuma zai rinka gaskata ni, wato ma'ana yana yin bayani, yana ƙara bayani akan abin da ni na faɗa in ba fahimta ba, yana ƙara fassara abin, yana ƙara isar da saƙon. Har yanzu ya ce inni akhafu an yukadhibuni, don ni ina tsoron kada su karyata ni. Bin risala, da wannan saƙo. Na'am.
Ga addu'an da ya qala rabbi shrah.
Na'am.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Na'am. Ushdud. Na'am. Kai nusabbihaka. Qala.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ku duba a wannan yanayi don Annabi Musa alaihi salam ya ƙara jajircewa da kuma tabbatar da cewa shi mai biyayya ne ga mahaliccinsa.
Ya karɓi wannan saƙo na Allah, amma saboda halin da ya san kansa na isar da saƙo ta hanyar magana, sai ce rabbi, ya Ubangiji, ishrah li sadri, Allah ka yaye min wato ainihin kirjina, wa yassir li amri, kuma ka sauƙaƙe mini al'amura na wajen isar da saƙonka, wahalul uqdatan min lisani, kuma ka ainihin ɗauke kulli da ke kan harshe na, ya zamo ina isar da saƙonka daidai wa daida, dalla dalla, yadda za a fahimce ni. Ya ci gaba da cewa Yafqahu qawli, don waɗanda zan isar musu da saƙon nan, Fir'auna da mutanensa, su rinka fahimtar abin da nake faɗa, cewa lallai ga saƙo daga Allah kuma ga yadda gaskiyar saƙon yake.
Yafqahu qawli.
Yafqahu qawli.
Waj'al li waziran.
Waj'al li waziran min ahli, kuma ya Allah ina roƙonka ka sa ni ainihin wato waziri, wato ma'ana wanda yake ɗan saƙonka mai isar da ainihin saƙonka ta hanyar wakilci, min ahali, a cikin jama'ata. Na'am.
Haruna akhi.
Wato ma'ana ka sanya mini waziri daga cikin ainihin wato ‘'yan uwana na jini, wanda ma nake nufi ka ba da shi a matsayin wazirin nawa ya zama mataimaki na, ba wani bane, Haruna akhi, ɗan uwana Haruna. Na'am.
Ushdud bihi azri.
Ushdud bihi azri, ko? Wato ma'ana don ka karfafi ainihin bayana da shi, ma'ana ka karfafe ni da shi, ya zamo yana taimako na duk inda muka ji. Na'am.
Wa ashrikhu fi
Wa ashriku fi amri, kuma ka ainihin hada shi wato ainihin da ni a cikin al'amarina na isar da saƙon nan naka, ya Allah.
Kai nusabbihaka kathiran.
Don mu yi ta ainihin yi maka tasbihi da yawa. In ni kaɗai ne, na wani kaɗai ne, amma in ni da shi ne, abin zai yi yawa.
Wa nadhkuraka kathiran.
Kuma za mu yi ta ambatonka da yawa, ya Allah, saboda saƙonka muke isarwa.
Innaka kunta bina basira.
Innaka kunta bina basira, hakika game da mu, ya Allah, wajen isar da saƙon nan naka, ka kasance mai ganin mu ne, kana da ilimi akan al'amarin mu, ya Allah. Na'am.
Qala qad utita su'laka ya
Kala sai Allah ya ce da Annabi Musa, qad utita su'laka ya Musa, hakika an baka abin da ka roƙa, ya Musa.
Wa laqad mananna alayka marratan ukhra.
Walaqad mananna alayka marratan ukhra, hakika mun ƙara yi maka wata baiwar kuma ta daban. Wace baiwa ce? Shine kana annabi kuma ka roƙa ma wani Allah ya bashi annabta, to Allah ya bashi. Ai wannan baiwa ce akan baiwa. Saboda haka kun ga abin da ya faru kenan. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wallahi duk yadda kake gani Allah ya baka baiwa wajen iya magana ko isar da saƙon Allah, to in kana da mai ƙarfafa ka, abin zai ƙara armashi. Allah ka sa mu dace. Kala.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Kala Allah subhanahu wata'ala, sai Allah madaukakin sarki ya gaya wa Annabi Musa, sana shuddu aduduka, hakika da sannu za mu karfafi ainihin bayanka, za mu karfafi damatsunka, ma'ana za mu ƙara maka ƙarfi, bi akhika, da ɗan uwanka Haruna, shine Annabi Haruna alaihi salam. Wa naj'alu lakuma sultana, wato kuma ainihin za mu sanya muku ainihin wani dalili wanda yake mai ƙarfi, hujja wanda yake ainihin fala yasiluna ilaykuma bi ayatina, babu wanda zai iya kaiwa gare ku da ayoyinmu. Wato ma'ana antuma, ku biyu ɗinnan, wa manittaba'akuma, da duk wanda ya bi ku, bil imani wal ayat, yayi imani da abin da kuka zo da shi da kuma ayoyin Allah na mu'jiza da ke tare da kai. Galibun, ku ne marinjaya, ala fir'auna, akan fir'auna, wa qaumihi, da ainihin mutanensa. Ma'ana ba za su taɓa samun nasara akan ku ba. Duk yadda za a yi muku barazana, duk tsoron da kake ji cewa ka yi musu kashi na ɗan uwa, don haka kana tsoron ko su kashe ka, to matuƙar kun tafi da wannan saƙona, ba wanda zai samu wata hujja a kanku, ko ya ci galaba a kanku, ko ya rinjayar da ku, ko ya samu damar cutar da ku, bai iyawa. Da ku da duk wanda ya bi ku da imani, ni na zamo garkuwa a gare shi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Allah kenan. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Na'am.
فلما جاءهم موسى.
بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
To ga sunan Allah ya karfafi Annabi Musa da Annabi Haruna ɗan uwansa. Ga sunan sauran kaya zuwa ga isar da saƙon mahalicci zuwa ga Fir'auna da mutanensa. Alamma ja'ahum Musa bi ayatina, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya ji wa Fir'auna da mutanen Fir'auna waɗanda aka aiko shi zuwa gare su, ya tafi musu da ayoyinmu, alyadi wal asa, hannun nan nasa da ke zamowa mai haske da kuma sandarsa da ke rikida ta zamo macijiya babba. Bayyinatin, ai mubayyinat, ga sunan ƙarara, lallai saƙon nan na Allah ne. Lallai abin da Annabi Musa ya zo da shi na mu'jiza ba sihiri ba ne, ba dabo ba ne, mu'jiza ce wacce ta ainihin saba wa tunanin ɗan adam. Ba wanda ya isa zo da wannan in ba wanda Allah ne ya bashi ba. Kalu, sai suka ce, ya Musa, ya kai Musa, ma hada alladhi jitana bihi, wannan meye wannan abin da ka zo mana da shi? Ai bai kasance ba illa sihirun muftara, face sihiri ne wanda aka kirkire shi. Duk tafiyar nan da kai shekara 10, dama ka je koyo ne. Allah ya sauke.
آمين.
Ka je ka zamo ka sadu da wasu manya-manyan matsafa sun koya maka yadda ake sihiri, don haka ka zo mana da wani abu wanda mu ba mu san shi a nan ba. Allah ya sauke.
آمين.
Kaga a nan duk yadda ka zo da saƙon Allah, in kana ganin kai ka fahimci cewa gaskiya ne, to ka kwanda shirin cewa wanda duk kake gani mai hankali ne, in ba mai imani ba ne, sai ya maka mummuna fahimta. Allah ka sa mu dace.
آمين.
Allah ya ci gaba da cewa,
وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
To da suka ce abin da Annabi Musa ya zo da shi bai kasance ba illa sihiri ne wanda yake kirkirarre, sai suka ce wa ma sami'ina bi hada, ai mu abin da kake faɗin nan ya Musa ba mu taɓa jinsa ba fi aba'in al-awwalin, ko a cikin iyayenmu na farko, kakannin kakanninmu, ba mu taɓa jin wannan labari ba cewa wai akwai wani abin bauta guda ɗaya wanda ba Fir'auna ba, ko kuma ka zo mana da wani abu kake canza mana tunani a kansa, ka ce wai Allah ɗaya kaɗai za a ma bauta, a bar bautan gumaka da abin da aka gada iyaye da kakanni. Tai, suka ce ba su taɓa jin irin wannan labari ba, ba su taɓa jin irin wannan bayani ba, ko a cikin iyayensu na farko ma. Wa ƙala Musa, sai Annabi Musa ya ce, rabbi a'lamu biman ja'a bil huda, hakika Ubangiji na shine masani da wanda ya zo da shari'a, ai bir risala wa tauhid, wanda ya zo da annabci, saƙon Allah da kuma ainihin kadaita Allah, wannan shine shari'a. Allah ya san ni manzonsa ne kuma na zo da shari'a, ma'ana na zo ina mai gaskata Allah, ina kuma kiranku da ku gaskata shi, shi kada yake ma bauta, min indihi, daga wajensa. To Allah ya ce wa man takunu lahu aqibatud dar, kuma da sannu ainihin wato zai kasa wato wa ma menene wa man takunu lahu aqibatud dar, kuma Allah ya san da sannu wane ne ainihin wato gida na ƙarshe na ni'ima wanda ya zo da shiriyar nan daga Allah za ta kasance a gare shi.
ومن تكون
Wato ma'ana Allah shi ya san wanda aljanna za ta kasance a gare shi gobe kiyama, a ranar lahira kenan, ba wani ba ne, shine wanda ya zo da shiriya daga Allah da waɗanda suka bi mai kira akan shiriyar Allah madaukakin sarki, su ne gidan ƙarshe na aljanna mai kyau za ta tabbata a gare su. Allah ka tabbatar da ita a gare mu. Innahu, cewa shi, la yuflihu zalimun, har abada azzalumai ba sa taɓa rabauta, ma'ana ba sa cin nasara. Ai mushrikun, su ne mushrikai, min azabillahi, ba sa ainihin wato tserewa daga azabar Allah madaukakin sarki.
Na.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
To Annabi Musa lokacin da ya zo wa Fir'auna da wannan sako na Allah, ga yanan suna ta jayayya. Wa qala fir'aunu, sai Fir'auna ya ce, ya ayyuhal mala'u, ai ya ku ainihin mazaje ko kuma manya-manyan mashawarta na a wannan fadatawa, ya ku mutanen Masar, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban san kuna da wani Ubangiji na bauta ba wanda ba ni ba. Subhanallah. Kaji Fir'auna wai yake gaya musu shi fa bai san suna da wani abin bauta ba wanda ba shi ba. Allah ya sauwake. Saboda haka sai ya kira manya-manyan mashawartansa, ya ce fa auqidili ya Haman ko ala tsini, ya kai Hamana, babban mai zuga shi kenan, ya ce ka samo ainihin wato ƙasa yumɓu ka ƙona min shi, ma'ana ka yi min block. In kai wannan block ɗin, tun da shi Annabi Musa yana cewa Allah nan nasa a sama yake, faj'al li Sarhan ay qasran, ma'ana ka sanya mun ainihin bene, ma'ana ka gina mun bene matakala matakala matakala, yayi koli yayi sama, la'alli aqbalu ila ilahi Musa, tana yiwa in je in ainihin sadu da ainihin ubangijin Musa nan, allazi yaz'amu annahu fis sama, wanda yake ainihin riya cewa yana sama, wa arsalahu ilayya, kuma ainihin aika zuwa gare shi, wa inni la'azunnuhu min al-kadhibin, kai ni ina zaton Musa nan ma makaryaci ne duk abin da yake faɗi. Kun ga wannan kalma da yayi cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, da kuma wacce yayi a baya ana rabbukumul a'la, to shine Allah a wata ayati ga mana cewa fa akhadhahumullahu fa akhadahu Allahu
فأخذه الله نكال الآخرة
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Sai Allah madaukakin sarki ya kama shi kamu na azaba saboda maganan nan da yayi ma alimtu lakum min ilahin ghairi, da kuma cewa ainihin ana rabbukumul a'la. Suka haɗu gaba ɗaya waɗannan munanan kalamai guda biyu aka kama Fir'auna da su, shikenan sai halaka. Allah ya tsare mu.
آمين.
Saboda haka sai ya ce wa Hamana ya gina masa bene matattakala matattakala, ya tattaka zuwa ga ubangijin Annabi Musa, don shi yana ganin Annabi Musa yana daga cikin masu ƙarya, maƙaryata ne. Allah ya ci gaba da cewa
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Wastakbara aita azama anil iman, sai ya ainihin girman kai daga barin imani, huwa shi Fir'auna wa junuduhu, da kuma rundunarsa, ai da jama'arsa gaba ɗaya na kibdawa ɗin nan wanda suka ki yarda da saƙon Annabi Musa da ya zo da shi daga Allah, suka yi girman kai da shi da rundunarsa fil ardi, a cikin ƙasa, ai fi ardi Misr, a cikin ƙasar Misra, bi ghairi haqqin, ba tare da wani dalili ba cewa su suke da gaskiya ko kuma abin da aka zo musu da shi ba sako ne daga Allah madaukakin sarki ba. Wa zannu annahum ilaina la yurja'un, kuma suka yi zaton cewa su ɗin nan ba masu dawowa ne zuwa gare mu ba, wato ma'ana ba za a dawo da su zuwa gare mu fil akhirah, a lahira. Anan kenan kaga ko suna so ko ba sa so za a mai da su zuwa lahira. Allah ya ci gaba da cewa
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم.
Na'am.
فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Fa akhaznahu, sai muka kama shi, Ya'ani Fir'auna, shi Fir'auna, bi kalmatihi, da kalmominsa, al'ula na farko inda yake cewa ana rabbukumul a'la, cewa shine ubangijinsu ainihin wato mafi ɗaukaka, wal ukhra, da kuma ta ƙarshe ita ce ta yanzu, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, cewa ban san kuna da wani abin Ubangiji ba wanda ba ni ba. Allah ya kama shi da waɗannan kalmomi, wa junudahu, da kuma ainihin jama'arsa na kibdawa ɗinnan da ba su yi imani da Annabi Musa ba. Allah ya ce fa nabaznahum, sai muka ainihin shekar da su, muka watsar da su fil yammi, a cikin kogi, aifa alqainahum, muka ainihin jefa su wato ainihin a cikin kogin Nil, muka halakar da su. Ga sunan ko ta ina. Allah ya ainihin kawo ƙarshen rayuwarsu ta mummunar hanya. Allah ya sauwake.
Amin.
Saboda haka ‘yan uwa musulmi, duk abin da mutum zai yi ba a faɗa da Allah, don ba a cin riba ko an yi, kuma ko da an yi ana ganin yanzu an yi nasara, to abin ba zai ɗore ba. Yayin da aka zo kama masu yi ɗin, inda za su iya zama abin tausayi da sai ka tausaya musu, amma ba abin tausayi ba ne, don mai faɗa da Allah ba a tausayinsa. Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ya ce
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون.
Na'am. Wa inni la'azunnuhu kadhibin ko? Wastakbara, mun karanta wannan.
Fanzur kaifa kana aqibatu zalim waja'alnahum a'immatan.
Fa akasnahu wa junudahu.
Na'am. Na karanta.
Fa nabaznahum
fil yammi fanzur kaifa
Fanzur, sai Allah ya ce to kai duba.
Na'am.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaifa, yaya ne, kana ya kasance, aqibatu zalimin, ƙarshen azalumai. Ai ƙarshen su bai da kyau. Fir'auna ƙarshen sa bai yi kyau ba. Waja'alnahum, kuma sai muka sanya su, ai wato ma'ana muka tabar da su, a immatan, muka sanya su shugabanni ne na kafirci da bata, yad'una, suna kira, ilan nari, zuwa ga wuta, ai ilal kufri, zuwa ga kafirci, wa shirki, da kuma shirka, wa ainihin wato da kuma bautan gumaka. Su kuma shugabanni ne na wannan ɓangaren. Kamar yadda mutanen kirki, waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina.
Bi amrina lamma.
Mutanen kirki kenan. Su kuma sai Allah ya sanya su shugabanni ne wanda suke shiryarwa da al'amarin ko da umarninmu. Amma kafirai fa, su kuma ga irin shugabancin da Allah ya ba su. Allah ya tsare mu. Allah ce wa yawmal qiyamati, to ba nan za a tsaya ba, ran tashin alkiyama kuma la yunsaru, ba su da wani mataimaki, ai ba su da wanda ya isa ya hana Allah yi musu azaba dan sun mutu akan kafirci. Allah ka tsare mu da kafirci.
Amin.
Allah ka ɗauki rayuwar mu cikin musulunci da imani.
Amin.
Allah ya ci gaba da cewa
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Na'am. Allah ya ce wa atba'anahum fi hadhihi dunya la'ana, sai kuma ainihin muka biyo su da ainihin la'ana tun a nan duniya. Ai a halaknahum shine fi duniya, muka halakar da su a cikin duniya, bil gharqi, da ainihin dulmuyar da su da nutsar da su cikin ruwa, kuma muka biyo su da la'ana. Jama'a, duk wanda aka ambaci Fir'auna me yake ce masa? Allah ya tsine masa albarka, Allah ya la'ance shi.
Amin.
Kaga wannan kalma ce ta Allah kuma ta tabbata. Wa yawmal qiyamati, ba wai kawai abin da ake tsine musu a duniyar ba ko kuma halakar da su da aka yi shikenan sun sha, a lahira kuma shikenan ba wata azaba ba. Allah ya ce kuma ranar tashin alkiyama hum, su ɗinnan, minal maqbuhin, suna daga cikin waɗanda suke ainihin masu mugun makoma. Ma'ana ga yadda za a mai da su. Malam ya ce sudul wujuh, za a bakanta fuskokinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ka gan shi ka gane cewa kafiri ne dan wuta. Wa zarqul ayun, kuma idanuwansu sai su yi jajawur. Kaga wannan mummunan sifa ce, bakar fuska da jan ido alama ce tasu. Saboda haka wannan za su gaba da shi a lahira. Allah ka tsare mu. Allah ya ci gaba da cewa To.
Lokaci ya
To Allah ka tsare mu.
Amin.
Saboda haka wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Da fatan abin da muka faɗi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. ‘Yan uwa musulmi, ga munan muna cikin goman ƙarshe, kuma wato kamar yadda muke ta faɗi kullum, ya kamata kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan an shigo goman ƙarshe yana ƙara ainihin ayyukan alkhairi waɗanda bai yi su ba a cikin sauran kwanakin da ba goman ƙarshe ba. Kuma ya kasance yana ainihin tayar da iyalinsa akan su tashi su raya daren nan ko waɗannan darare na goman ƙarshe, domin a cikinsu ne ake dacewa da daren Lailatul Qadari. Da haka mu ma mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen tayar da iyalinmu cikin dare, mu ainihin nuna musu su tashi, ba a bacci, a tashi a rage bacci, a je a nemi ainihin lada, a nemi dacewar Allah, a nemi kuma ainihin dacewa da daren Lailatul Qadari. Allah muna roƙonka kai mana wannan baiwa. Ya Allah muna roƙonka wannan jihar ta Adamawa Allah ka sanya albarka a cikinta. Zaɓen da za a yi Allah ka sa a yi lafiya cikin aminci a gama lafiya. Kuma muna mika ta'aziyya mu ta musamman daga wannan mumbari a nan jihar Adamawa zuwa ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir, dangane da rasuwan ɗan uwansa, wato ainihin mai girma sarkin Gurum, wato Alhaji Muhammad Awwal, Allah ya gafarta masa. Shi sarkin Gurum da ya rasu ɗan uwa ne na jini ga Sheikh, domin da mahaifinsa sarkin Gurum mai rasuwa, wanda duk wanda yake zuwa a Zinda zai ga shi marigayi sarkin baban na yanzu da ya rasu ɗin, duk inda za a yi wazi za ka gaishe yana zuwa, dattijon nan, Allah ya gafarta musu. To shi da mahaifiyar malam, shi baban na yanzu da ya rasu ɗin, a kusan shakikai ne. Saboda haka shi kenan kaga a malam ɗan goggonsa ne, shi kuma ɗan kawo malam ne. Don haka Allah ya masa rasuwa yau a Gurin garin su marigayi Malam Awal Yahaya, wan malam da ya rasu. To a nan ya rasu, shine sarkin garin, Allah ya masa rasuwa. Don haka muna isar da ta'aziyar mu ga shi malam da kuma ainihin iyalan wannan bawan Allah da ya koma gare shi, da kuma ainihin dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya, mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Da haka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya, ya sa wannan littafi na Alƙur'ani ya mana jagora zuwa gidan aljanna Firdausi da rahmar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Wannan darasi mai faɗi da Malam ya karantar da mu cikin wayannan ayoyi. To muna addu'a Allah ya kara mana fahimta, ya ba mu ikon riƙe su da kuma sa su cikin ayyukan. Duk abin da mutum ya ji na aya ta Alƙur'ani tare da bayanai gamsashe, to sai ya duba ya ga ina ya kuskure, ina ya daidai, don ya tafi akan daidai ala ilmi. Muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi. Sa'annan kuma insha Allah, kamar yadda aka sanar jiya, to gobe ma in Allah ya kai mu akwai ziyara da za a raka shi malam, wanda zai jagoranci tawaga zuwa wasu muhimman wurare, wanda muke addu'a shi ma Allah ya ba da gagarumar nasara. To ana buƙatar dukkan shugabanni su haɗu a nan masallaci ƙarfe 9:30. In Allah ya kai mu, daga nan za a ɗunguma gidan malam, daga nan kuma za a wuce. Allah madaukin sarki ya saka da. Sa'annan kuma kamar yadda aka sanar, kwamitin marayu a cewa gobe Alhamis ƙarfe 10 za a haɗu a wannan wuri da duk marayun da aka rubuta sunayensu suke cikin list. Taimakon da aka samu an riga an raba musu gaba ɗaya. Saboda haka wanda zai zo ya karɓa musu wannan kaya tare da su marayun. Sa'annan kuma ana buƙatar a zo.
إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake yantawa a wannan wata mai albarka. Allah, muna roƙonka kai haske kabarin mu'assis na wannan ƙungiya da shi da malamin sa na tauhidi, khalifan malam na farko, da shi da mataimakansa, Allah ka musu gudunmawa. Allah, muna roƙonka shugaban gudanarwa da shugaban agaji na ƙasa, Allah ka musu gudunmawa, kar ka bar su da wayansu ko dabaransu. Wannan bawan Allah da ya riga mu gidan gaskiya, dan uwa ga Sheikh, Ubangiji Allah ka yafe masa kurakuransa, ba shi kaɗai ba, dukkanin sauran ƴan uwa musulmai da aka ambata suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yafe musu, ka kai haske kabarinsu. Allah, muna roƙonka malam da yake gabatar mana tafsiri a wannan masallaci, Allah ka saka masa da alkhairi. Kwamitin wannan tafsiri, Allah ka musu sakayya da alkhairi. Yadda muke haɗuwa a nan, kowa da buƙatunsa na alkhairi, Allah ka biya kowa buƙatunsa na alkhairi. Kwamitin marayu da dukkan wanda suka taimaka wa marayu, Ubangiji Allah ka musu taimako su ma ta inda ba sa zato ba sa tsammani. Akwai wani ɗan uwa da aka kama 'ya'yansa guda biyar na kidnapping, muna addu'a Allah ka bayyana su. Wajen kwana 5 kenan ba a sake su ba. Allah, muna roƙonka Allah ka bayyana waɗannan mutane, ka tona asirinsu ya Allah. Allah, muna roƙonka akwai marasa lafiya mata guda biyu, akwai yaro fakalin, sannan akwai wasu wanda suka ambata su ma, wanda dai ba su ambata ba gabaki ɗaya, Allah ka ba kowa lafiya ya Allah. Allah, muna roƙonka wannan wata mai albarka, wannan goman ƙarshe da muka shiga, Allah ka datar da mu da daren Lailatul Qadri. Allah, muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida a gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu. Allah ka tsare mana imanin mu, ka hana mu yin aikin addini don a yaba mana. Allah, muna roƙonka duk muka tashi aikin addini ka samu yi domin ka ya Allah. Duk wani aiki da yake gudana na ibada, Allah ka samu yi domin ka ya Allah. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء، اللهم إنا نعوذ بك من الرياء، اللهم إنا نعوذ بك من الرياء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Wannan haɗuwa da muke yi, Allah ka samu hiran wannan aiki a gidan aljanna. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.